A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka gani, a yau mun taru a gidan wannan shugaba namu, shine tsohon mataimakin gwamna Malam Ibrahim Wakkala Muhammad. Kuma mun tattauna duka wanda masu ruwa da tsaki a wannan jam'iyya ta APC a Gusau Local Government sun haɗu. Kuma mun tattauna dangane da aiki da uwar jam'iyya ta jiha ta ba mu a wannan ƙaramar hukuma. A bayan tattaunawa, mun cimma matsaya kamar haka, cewa a kowane ward za mu nemi jajirtattun mutane guda biyar waɗanda su ne za su duba a registration da za a yi na 'yan jam'iyya a wannan ward. Kuma su waɗannan mutane guda biyar ba a ce wai gida-gida an kai su ba, jajirtattu ne wanda suke kishin jam'iyyar APC. Bayan kishin jam'iyyar APC kuma suna kishin tahiyar mai daraja gwamna. So su ne duka muka ba duk wanda suke, duk wanda kun ji an ambaci suna ne ya zo wuri nan, sai wanda sun ka aiko da wakilai kuma da waɗanda suka ba da uzuri. Kuma mun ba da wannan form su ciko waɗannan mutane, ba mu ne za mu cika ba, domin an ce a aikin nan tsakani da Allah kuma a kari kowa alone. So kuma ga form nan an ba da, kuma ga nan suna cicikewa na waɗannan mutanen suna kawowa. Za mu yi aiki akan wannan zuwa gobe kuma a hitar da jajirtattun mutane domin a miƙa ma uwar jam'iyya. Sannan waɗanda za su yi registration a polling unit, mun ba da list na polling unit ga kowane kwamiti, sub committee, cewa za a zaƙulo muhimman mutane guda uku a waɗannan gundumomi na ruhunoni waɗanda za su zo su kuma su zanna su yi registration a wannan wurin. Sannan su ne za su yi mobilizing mutane su taho a yi membership registration ɗin nan domin a yi lahiya kuma a ƙare lahiya. Sannan bugu da ƙari, akwai wakilai, an ce mata za su shiga, kuma an ba da sunayensu ga sunan a cikin waɗannan kwamitota. Sannan akwai masu lalura ta musamman, su ma duka an baya, kuma bukatu na musamman duka an ba da, za su shiga. So kuma muna kira ga su waɗannan duk kwamitota cewa zuwa gobe ƙarfe 10 da su mika waɗannan sunaye ga hannun Sa'idu Mai Shanu Gusau, a Tambarin Gusau, domin haɗawa mu kuma shirya rahoto a miƙa ma uwar jam'iyya ta jiha a gobe in Allah ya kai mu komin dare.
To, a wannan aiki ba cikin ƙwaryar Gusau, jihar Zamfara kaɗai za a yi shi ba. Akwai wasu ƙananan hukumomi, kamar, sorry, afuwan, wasu manyan cibiyoyin zaɓe da suke cikin garin Gusau, wanda matsalar tsaro yana ɗaya daga cikin abin da ke taka rawa ko ba abin da ya shafi sha'anin siyasa. Shi akwai wani nazari da kwamiti ya yi naku cewa akwai wuraren da al'umma ba su?
So alhamdulillah, duk mutanen da ka gani waɗanda an ka ɗauka 'yan wurin ne. Su sun san yadda eriyoyinsu suke kuma sun san yaya wurarensu suke. A da yadda Allah babu wani matsala da za mu fuskanta ta tsaro, za a yi aikin nan lahiya kuma a ƙare lahiya. Muna ta addu'a kuma in Allah ya so ya da wannan matsalar tsaro za ta kau. So muna da imanin cewa za a yi aikin nan lahiya lau, a ƙare lahiya kuma a ci gaba da hulɗoɗi lafiya.
To, Gusau ita ce da yawan mazaɓu duka a faɗin jihar Zamfara masu yawan mutane.
Haka.
A wani lokaci ne kuka bayar na kammala wannan aiki gaba?
To, kamar yadda ka gani, ai mun yi aikin don ya yi sauƙi. Da sabbin ruhunonin zaɓe da tsohi waɗanda INEC ta hita ta yadda da su, dukan su mun ba kowa. Wanda duk wasu sauran local government ba su yi wannan ba, mu mun yi wannan. Mun ciro su, mun ce masu idan Tudun Wada kake, ga ruhunan ku na da kuma ga sabbi, don haka ga yadda suke, ku tahi a kawo mana waɗannan sunaye kamar yadda an ka umarta na subcommittee. So saboda haka a dama mun ce ita Gusau ita ce misali, in abubuwa suka lalace a Gusau sun lalace ko ina. To yanzu mun ɗauki saiti, don haka ko ina ma zai ɗauki saiti. Mun hito da sunayen ruhunonin nan mun ba da, mun ce ga sunan wurin inda duk an ka raba su, su waɗannan jagororin sun sani, shugabannin ruhuna na waɗanda suka biyo a PDP da waɗanda suke a APC, Duka suna nan za su haɗu su haɗa kai a yi aikin na lahiya a ƙare lafiya.
To da ƙarshe, wani kira za ka ga al'umma domin yin rijistar katin yan jam'iyya?
To muna kira ga al'umma da su hito, magoya bayan mai daraja gwamna ne, su hito kwansu da kwarkwata a yi wannan rijista. In an kai wannan rijista, ita za ta ba mu dama mu ɗauka mu tafi Abuja mu gwada musu cewa to nan Zamfara APC ake yi, kuma mai daraja gwamna shi ake yi. Don haka kowa ya hito, maza da mata. Ni ina da imanin cewa idan an ka buɗe runhunan yankan ƙuri'an nan, za ka ga me zai faru. Mutane za su yi tururuwa su karɓi waɗannan katuttuka. So saboda haka muna fatan a yi lahiya kuma a ƙare lahiya. A jayayya babu ta, ta ƙare. Ko masu jayayyan, wannan ya ce wancan yake, wannan ya ce wancan yake, APC guda ce kuma shugaba guda gare ta. Don haka duk masu jayayya nan da 'yan kwanaki za ka ga yadda za su yi su dawo su zo su ci gaba da tafiya tare da mai daraja gwamna.